إذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله، لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم، ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
To, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa idh akhadna mithaqa bani Isra'il, kuma lokacin da muka riƙe alƙawarin banu Isra'ila, wa idh akhadna mithaqa bani Isra'il, kuma ka ambaci lokacin da muka riƙe alƙawarin banu Isra'il, la ta'buduna illa Allah, cewa ka ku bauta wa kowa sai Allah. Wannan shine alƙawari na farko da Allah ya riƙa, su bauta wa Allah shi kadai, kada su tarayya da shi da komai. Kuma wannan shine haƙƙi na farko da Allah ya dora akan dukkan bayi, ba banu Isra'ila kadai ba. Domin farkon abin da Allah ya ba da umarni da shi shine a bauta masa shi kadai, kada a tarayya da shi da komai. Farkon wajibin da Allah ya dora akan bayi shine tauhidi, a kadai ta Allah. Shi yasa dukkan manzanni, kowane manzo idan ya zo, farkon abin da yake fara kiransu shine su zo su bauta wa Allah. Babu wani manzo da yake zuwa yake fara cewa mutane su ku daina shan giya, ku daina zina, ku daina ƙarya, ku daina sata, ba da wani yake fara ba. Farko abin da yake kiransu shine ku zo ku bauta wa Allah shi kadai. Saboda ƙa'ida ce ta Ubangiji subhanahu wataala, idan mutum, ko da mutum ya daina ƙarya, ya daina sata, ya daina shan giya, amma babu imani a zuciyarsa, ba tauhidi, to dan wuta ne. An fahimta ko? Yawwa, duk inda ya kai da ji a ransa cewa shi mumini ne, ya kai da ayyukan alkhairi kai, matuƙar babu imani a zuciyarsa, to wuta zai tafi. Shi yasa farkon abin da ake so ka gina wa 'ya'yanka shine tauhidi, su san haƙƙin Allah, su san na ma'aiki. Idan suka san tauhidi, to komai zai zo da sauƙi. To a nan ne za mu gane kuskuren wasu cikin sufaye da suke cewa ba tauhidi ne farkon abin da za a koya ba. Abin haushi, wasu ma na cewa ai a fara koya musu tsarki, sallah, azumi, zakka. Wasu ma cewa suke wai karanta tauhidi yana janyo rikici, sabanin aqida. Ba shakka wannan kuskure. Tauhidi shine farkon aiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafe shekara 13 a ina? A Makka, yana karantar da su ne, yana karantar da su tauhidi tsawon shekaru 13. Yayin da ya jira je Maka, ya kwashe shekara 10 kacal yana koya musu ne sauran hukunce-hukuncen addini, yadda za su yi sallah da azumi da zakka. Amma shekara 13 a Maka, wai a Maka ko hajji ba, ko azumi ba a yi a Maka. Azumin Ramadana 30 ba farlanta azumi 30 ba. Shekara 13 musulmai kawai suna cin bagas ne. Ana yi amma ba guda 30 irin wannan. Babu hajji, babu, ba a farlanta zakka ba, duka sai manzon Allah ya jira je Madina. Bayan shekaru 13 da fara addini, sannan cikin shekaru 10 kuma aka dinga saukar da hukunce-hukuncen shari'a. Kenan farkon abin da Allah ya fara umarni da shi shine mai tauhidi. Farkon abin da Allah ya fara umarni da shi shine mai tauhidi. Sannan sai me? Daga tauhidi sai sauran hukunce-hukuncen shari'a. Amma abin da wasu sufa yake faɗi cewa farkon abin da Allah ya fara saukarwa shine ilimin haƙiƙa, kamar da in ya kawo a cikin Kashiful Ilbas, ilimin haƙiƙa aka fara saukarwa, bayan ya tabbata sai Jibril ya zo kuma da ilimin shari'a. Wannan magana sai zo da ilimin shari'a. Wannan ilimin haƙiƙar da ya faɗa shine fa aqidar komai Allah ne. Ba shakka babu wani ilimi mai suna ilimin haƙiƙa wanda annabi ya karantar da al'umma sama da ilimin tauhidi, saboda Allah shi kadai, kada su tarayya da shi da komai, sai kuma sauran hukunce-hukunce na addini wanda addinin musulunci ya zo da shi. To saboda haka Allah ya ce wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah. Yayin da muka riƙe alƙawarin bani Isra'ila cewa kar ku bauta kowa sai Allah. Sun kiyaye wannan dokar? Ba su kiyaye wannan dokar ba. Domin Yahudawa suna bauta wa Uzairu, Kiristoci suna bauta wa Isa, kaga suna yin shirka. To wanda yake shirka, duk wata jingina kansa ne da wani annabi ko wani Allah, yana aikata aikin banza ne, wuta zai tafi.
Da haka idan Kirista ya aikata shirka, duk da yana jingina kansa da Allah da manzansa, wato Annabi Isa, yayin da ya shirka da Allah ya zama kafiri dan wuta wanda zai dawama a ciki. Idan ba Yahude ya jingina kansa da Allah da kuma Annabi Musa, amma kuma yayin da yake cewa Uzairu dan Allah ne, ya zama kafiri, zai dawama a wutar jahannama. To kai ma musulmin, ko da kana cewa ka yarda da Allah, ka yarda da Annabi Muhammadu, kana cewa la ilaha illallah, in dai kana shirka da Allah, kana kudurce wani abu na shirka ko a aikinka kana shirka, to kai ma mushriki ne. In ka shiga wuta ba za ka fito ba har abada. Domin ba faɗin la ilaha illallah a baki ne kaɗai tauhidi ba. Yanzu mu muku tambaya dan Allah, inda za a samu wani mutum ya zagi manzon Allah ko sau ɗaya ne, idan zai la ilaha illallah sau miliyan, bai hukunce sa a wajen ku? Kafiri ne, za a kashe shi. Duk inda ya kai da yawan faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, inda ya zagi annabi, to fa ba za mu yadda da faɗinsa ba, za mu ce musulmi ba ne, fille masa kai zagi. To haka shi ma ai Allah ya fi annabi, domin shi ya halicci annabin ba. Duk inda kai da faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ka kai da kai san ma'aiki ne, masoyin ma'aiki ne, wallahi in dai kana aikata shirka a wajen Allah kafiri kake. Dole ne kai aikata kai tauhidi. Shi yasa nake faɗi, da ka je wa Allah subhanahu wata'ala da shirka a cikin aikinka, wallahi gwanda ka je mai da tarin zunubi, duk wata kaba'ira da wani manyan zunubai ka je da su amma baka shirka, za ka shiga wuta tabbas, domin duk mashayin giya zai tafi wuta, duk mazinaci zai tafi wuta. Amma akwai ranar da za ka fito bayan wasu shekaru 1000 ko sama da haka za ka fito. Amma in ka je da shirka kuma in ka shiga wuta ba za ka fito ba har abada. Da haka saboda hatsarin shirka sai zama na cewa farkon abin da Allah ya fara umarni shine shirka, tauhidi da hanyar da shirka. La ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana, kuma iyaye biyu a kyautata musu. Sai umarni a karo na biyu da me? Kyautata wa iyaye. Saboda inda da wanda ya cancanci ya gutsar haƙƙi na bauta, ya ciri wani haƙƙi na bauta, to da waye? Da iyaye. Saboda sun ba wata ni'ima da duk duniya ba wanda ya maka ita. Abin da yasa Allah da manzansa suka fi iyayenka, shi Allah shi ya yi ka, su kuma ba su yi ka ba. Allah shi ya halicce ka, su ba su halicce ka ba. To me yasa manzon Allah ya fi iyayenka a wajenka? Ba ma addinance ba fa, a wajenka ba. Dalilin da yasa manzon Allah ya fi iyayenka a wajenka bayan fifiko na addini da fifita shi da ya akan halittu gaba ɗaya, saboda in iyayenka sun kawo ka duniya, shi kuma manzon Allah aljanna zai kai ka. Da wanda ya kawo ka duniya da wanda zai kai ka aljanna, wane ne fi matsayi? A wanda zai kai ka aljanna. Su gidan wuya suka kawo ka amma suka samu matsayi, to shi kuma gidan aljanna zai kai ka, sallallahu alaihi wasallam. Haka duk girman ni'imar da iyayenka suka yi ma bata kai ni'imar da manzon Allah ya maka ba, wanda zai kai ka aljanna. Shi yasa aka ce haƙƙin Allah da manzansa ne na farko, sannan haƙƙin iyaye. Wa bil walidaini ihsana, iyaye biyu a kyautata musu. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim da Abdullah dan Mas'ud yake cewa qultu ya Rasulullah ayyul amali afdal. Na je na tambayi manzo Allah nace ya ma'aikin Allah, wani aiki ne fi lada a wajen Allah? Fa sai manzo Allah ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokacinta, saboda sallah ai haƙƙi ne na Allah, ya fi komai lada, tauhidi ne. Qultu, sai nace thumma ai, sannan sai mai? Qala, sai manzo Allah ce birrul walidaini, sannan sai bin iyaye biyu. Qultu thumma ai, sannan nace sai ne kuma? Qala al jihadu fi sabilillah. Manzo Allah ya ce sannan sai jihadi. Yace wal hada ja'a fil hadisi sahih anna rajulan qala ya rasulullah man abar. Wani mutum ya je ce ya ma'aiki, wa ya fi cancanta in kyautatawa? Qala ummuka. Manzo Allah ce babarka, mahaifiyarka. Qala thumma man? Yace sai wa kuma? Qala ummuk. Manzo Allah ce mahaifiyarka. Qala thumma man? Ya qala cewa sai wa ya ma'aiki? Qala abak. Yace sannan mahaifinka. Thumma adnaka wa adnaka, thumma adnaka adnaka, daga nan sai ƙasa da haka, ƙasa da haka. To a nan manzo Allah ya nuna mana a iyayen ma uwa ita za a fi kyautatawa sama da uba, ita ta fi cancanta. Amma hakan ba yana nufin ka wulaƙanta mahaifinka ba. An fifita uwa ne saboda tana da mazid na hafawa da inaya ga 'ya'ya sama da uba. Ta ɗauki uwa ta ɗauki cikin ɗa wata 9, yana ta cin abinci, yana ta kwanciya daidai, komai nata ba daɗi, ta kasa bacci da daddare. Haka za ta ta rayuwa tsawon wata 9, ta haife shi rai a hannun Allah, ko ta rayu ko ba ta rayu ba. Bayan nan ba za ta huta ba, ta ɗauke shi kan kafaɗarta, wata ran yana kan ƙirjinta, wata ran yana kan gadon bayanta, wata ran yana kan cinyarta. In ma ta kwantar da shi yana dab da ƙirjinta kwance yana shan nononta. Ya kashi ta wanke masa, ya fitsari ta wanke, ya kuka ta lallashen, Ya rashin lafiya ta bashi magani. Haka za ta yi ta masa har ya isa yaye. In ta yaye shi, duk inda za ta tana tare da shi, ko uba yana can shi kadai yana holewarsa. Haka zai taso ya taro faɗa ta tare masa kayan ta su dauɗa ta wanke, har ya zama babban mutum. Uwa ba za ta daina bashi irin wannan kulawar ba. Uba ko da zai bashi kulawa ba za ta kai haka ba. Da haka tana da fifiko sama da uba ta wannan fuskar. Sannan ta wata fuskar, iyaye mata suna da rauni sama da maza. Galibi ‘ya'ya sun fi tsoron iyayensu maza sama da iyayensu mata. To saboda ana rena uwa mace, sai Allah ya ce abu uwa har sau uku. In ka rena ta, ai ka rena Allah ba, ka bi umarnin Allah ko? Shi sa aka fifita. Galibi ana rena uwa ne. Sannan kuma galibi mutum iyaye maza suka mutu su bar iyaye mata. Dukan mu nan mun taso mun ga kakanninmu mata, galibin mu ba mu ga kakanninmu maza ba, saboda galibi maza suna riga mata zuwa mutuwa. To da yawa daga cikin 'ya'ya za su taso da iyayensu maza da mata, sai uba ya mutu ya ba su da mahaifiyarsu. To tunda an fi daɗewa da uwa, ta fi yiwuwar ta faɗa cikin rikicin tsufa tana tare da kai, sai aka umarce ka bi ta sau uku don gudun kangare mata. Duk yana cikin hikim dalilai da suka sa aka ce abu uwa sau uku. Da haka wabil walidain ihsana ya ce wadil qurba, haka da makusanta. Su waye makusanta? Danginka. A kula da haƙƙin zumunta, kada ka yanke zumunci tsakaninka da 'yan uwanka, ka yi ƙoƙari ka sadar da zumunci. Wal yatama, da marayu, a kula da marayu, a ba su kula, musamman a irin wannan lokacin da ake ciki na tsanani na yunwa. Daga cikin marayu akwai wanda suke kwana da yunwa. Daga cikin marayu akwai wanda uwa da uba sun mutu, su suke ciyar da kansu. Muna da su waɗannan marayu, mun san su, waɗanda iyayensu da sun mutu su suke ci da kansu. Abin baƙin ciki, mutum komai ƙoƙarinsa a unguwa, ran da aka ce ya kwanta ya mutu, shikenan sai ga 'ya'yansa sun tozarta, ‘yan uwansa ba za su kula ba, balle dangin matarsa. Wani lokacin ma dangin matar sun fi kulawa, balle kuma makwabta. Kaga wani gida ba ana shiga da daro da nama, ana shiga da buhun shinkafa, ana fito da abinci faranti faranti a kai makwabta. Kaga matan gidan bulbul, ƴaƴan gidan bulbul, amma daga ranar da mai gidan ya mutu, ba wanda zai iya shiga da ledar shinkafa, shinkafa a leda kwata ma ko rabi, ya ce gashi nan, ba za a kai ba. Kaga matan sun kanjame, ƴaƴan sun kanjame, su dawo suna yawo da dauda, ƙafafuwansu ba takalmi. Kai wataƙila ma kaga ana nema a lalata ƴaƴan gidan, kai har matan ma wani lokacin kaga ana nema a watsa musu rayuwa. Yanzu abin da ya faru, wani labari da na karanta da jimawa, ina ji na baku labari a nan a Abuja. Wani mutum ya zo, wata mata suna haya a gidansa, mai kuɗi ne. Mai gidanta ya rasu, bayan ya mutu sai ya ce su ci gaba da zama tsawon wata 6 kyauta. Da lokaci sai ƙara ƙara musu wata 6, shekara kenan. Amma ƙarshe sai riƙa lallaɓawa yana lalata da 'ya'yan matar, ya lalata ya, ya lalata ƙanwa, an ce uwan ma sai da ya je riƙa neman binta. To kaga wannan ƙarshen asarar kenan, in bai tuba dan wuta ne wannan. To kaga al'umma ba za ta taɓa zama lafiya ba idan ya kasance duk wanda ya mutu 'ya'yansa sun lalace, ba mai jin kansu, su ma haka za su taso, ba za su ji tausayin kowa ba. Da haka yana da kyau idan aka ce ga gida an yi mutuwa, mutanen unguwa su shigar da 'ya'yan wannan gidan a cikin cefanensu, su yi mitin. Kai tun kafin ma a yi mutuwa su zauna su yi mitin. Ya kamata mu samar da asusu na marayu duk wata, duk sati, kullum ne ko duk shekara ne, abin da kowa yake da shi ya riƙa saka asusun. Duk da wani a cikin mai kwanta ya mutu, a wannan kuɗi za a riƙa ɗauka ana ɗan siyan abinci ana kaiwa gidansa. A wannan kuɗi za a riƙa ɗan biya 'ya'yansa kuɗin makaranta. To wallahi in muka haka mu kan mu gata. To amma ba za a yi ba, kowa ta kansa yake. Wani ma sai ka ga yana ƙoƙarin inda wani haƙƙi na wannan mai gidan da ya mutu ta hannunsa ya danne ya ƙi fita. To haka dole musibu su bi mutane. Da haka wani ya tama marayu a kyautata musu, wal masakin, da miskinai. Miskinai su ne waɗanda su talauci ya zaunar da su a gida. Al miskin man askanahu al faqr, wanda talauci ba inda zai iya zuwa, ko kuɗin transport ba shi da shi ya tafi wani wajen, da'ima yana gida ya zama kifin rijiya, ba kuɗin fita ya tafi nema wani gurin, baya zuwa kasuwa, baya zuwa gona, sai ya fito ƙofar gida daga wannan inuwar zuwa wancan, ba aikin yi.
Wataƙila ba shi da lafiya, wataƙila kuma ya buga ya buga bai samu ba. To wannan shine miskini. Duka an yi umarni da a kyautata musu. In ka ba su, Allah zai linka maka. Kada ba ruwanka, ya nema kar ya nema, kai dai lada kake nema, ba shi, Allah kuma zai baka. Ya ce wa qulul nasi husnan, kuma ku gaya mutane magana mai kyau, wanda ya haɗa da yabon mutum, ka faɗi alkhairi a gabansa, alkhairinsa don ya ji daɗi, gaya mai gaskiya, yi masa nasiha, umartarsa da kyakkyawan aiki da yana shi da mummuna. Hatta gaisuwa da muke wa iyaye, na kwana ina gajiya, duk suna cikin wa qulul nasi husna. Da Allah ya umarci banu Isra'ila su wannan. Wa aqimus salata, kuma ku tsaya da sallah, wa atu zakata, kuma ku ba da zakka. Allah ce summa tawallaitum, sannan kuka juya baya, illa qalilan minkum, sai yan kaɗan daga cikin ku ne suka kiyaye, wa antum mu'ridun, alhalin kuna masu bijirewa. To a nan gurin wannan umarnin da Allah ya ba da, wanne Yahuda suka kiyaye? Suna sallah? Eh, ba sa yi. Suna zakka? Ba sa yi. Suna kyautata mutane? Ba sa yi. Duk Yahuda sun yi facakali da wannan. To mu musulmi, Allah ya umarce mu, mu ma mu yi wa abudullahi wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ila akhirih a cikin suratul Nisa, haka a cikin suratul Isra da sauransu, wa qad rabbukum alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana ila akhir aya. Mu mu kiyaye waɗannan haƙoƙuwan, kada mu tozarta su yadda Yahuda suka tozarta. Idan muka yi haka, Allah zai lulluɓe mu da rahamarsa duniya da lahira. In muka bi hanyar Yahudawa, to kaskanci zai bibiye mu a nan duniya da lahira. Nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu kuma gobe, sai mu ɗora inda muka tsaya.